Mai tumaki 99 ya roƙi mai ɗaya. Wa azzani fil kitab, kuma ya addabe ni da wannan maganan, ya addabe ni. Nace to mu zo, in daidai ne sai na bashi, in ba daidai ba ne shikenan. Yana gama magana, qala, sai Annabi Dawud ya ce, laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'ajihi. Annabi Dawud ya ce hakika ya zalunce ka da ya nemi ka bashi tinkiyarsa ya hada da tumakinsa, amma ka yi haƙuri. Wa inna kathiran min al-khulafa'i, dama da yawa daga cikin waɗanda ake hada-hada da su yau da gobe, la yabghi ba'dhum ala ba'd, sashi yana zaluntan sashi, illal ladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suke aikin ƙwarai, wa qalilun mahum, su kuma yan kaɗan ne wadda za a yi hulɗa da su ba su cuci abokan hulɗansu ba. Ba ya yi hukunci ba, sai ya manta bai bar wannan da aka yi karan ya yi jawabi ba. Kala kawai sai ce mishi, laqad zalamaka, hakika ya zalunce ka, bi su'ali na ajatika ila ni ajihi, ta yadda ya roki tinkiyarka ka bashi ya hada da tumakinsa, amma ba komi. Wa inna kathiran min al-khulata'i, dama da yawa waɗanda ake tarayya da su a cikin harkokin rayuwa, la yabghi ba'dhum ala ba'dhin, sashin su na zaluntan sashi, illa alladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda ba su zaluntan su junan su a wajen mu'amala, sai waɗanda suka yi imani suke aikata ayyukan ƙwarai, wa qalilun mahum, su kuma yan kaɗan ne a cikin mutane. Bayan sun tafi, Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu. Annabi Dauda sai ya ankara ya fa fada cikin jarrabawa a shari'an nan. Fakarra raki'an wa anab, sai ya faɗi ya gurfana yana mai ruku'u, yana mai sujuda, yana mai tuba ga Allah. Wa zanna Dawud, ai wa aikana Dawudu annama fatannahu. Annabi Dauda sai ya tabbatar mun fitine shi, ma'ana mun mai jarrabawa ana. Fakarra raki'an wa anab, ya tashi yi sallah, ya roki Allah gafara. Fa gafarna lahu zalika, Allah ya ce sai muka gafarta mishi wannan abin da ya faru. Wa inna lahu indana la zulfa, domin yana da matsayi na kusanci a gunmu, wa husna ma'ab, kuma da kyakkyawan makoma. To Allah kuma sai ya mishi nasiha, ya Dawudu, Allah ya ce mishi, ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ne ka zama khalifa a bayan ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi, ka yi hukunci tsakanin mutane da adalci. Wala tattabi il hawa, kar ka bi abin da ranka yake so. Jama'a kun ji? Duk inda an yi maganan adalci, to sai an maka togaciya akan son zuciya, domin wani yana son ka, yana son ka, in ba kana da juriya ba, duk ran da an ramma ya samu wata dama sai ya gagara hukunci a kaina, saboda yana so na. Idan kuma akwai wadda suke tsama, in ya samu damar shi kuma sai ya rufe ido. To duk lokacin hukunci kuma ba a kallon wannan gefen, ba a kallon wannan, tunda Allah ya ce ko akan iyaye ne ayi adalci, ai maganar soyayya ai ta kare. Ya Dawudu, Allah ya ce ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ne khalifa a bayan ƙasa, fahkum bainan nasi bil haqqi, ka dinga hukunci tsakanin mutane da adalci, wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah, zai ratsar da kai ya batar da kai daga hanyar Allah. In dai zaka bi son zuciyanka to zaka ratsa. Innal ladhina yadilluna an sabilillahi, lalle waɗanda suke bauɗewa daga tafarkin Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab, suna da azaba mai tsanani saboda abin da suka yi watsi da shi na haɗuwa da ranar hisabi, shine ranar alkiyama. Jama'a muna ji?